ينهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
لقوم يوقنون. Wayannan ayoyi suna yin magana ne na ni'imomi na musamman da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Bani Isra'il da kuma sanya shari'ar Musulunci ta kasance ita ce shari'a tilo guda ɗaya wacce take da tushe, take da asali, wacce ta shafe duk waɗansu shari'ai waɗanda suka gabace ta. Allah subhanahu wata'ala bayan ya bayyana waɗansu ni'imomi da ya yi na abin da ya shafi horewa ruwa na teku da kuma horewa sammai da ƙasai waɗanda ya yi su ne don mu amfana. To kuma sai ya kawo wannan waccan ni'ima ce ta gaba ɗaya, to yanzu kuma sai ya kawo ni'ima ta musamman wacce ya waɗansu bayi, wato su ne Bani Isra'ila. Walaƙad ataina bani Isra'ila, haƙiƙa mun baiwa Bani Isra'ila alkitaba, littafi shine at-Taura da kuma Linjila wacce aka baiwa Annabi Isa alaihi salam, wal hukuma da kuma hukunce-hukunce na yadda za su gane haramun su gane halas, ta yadda za su gudanar da adalci da kuma yadda za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hukunci da Allah ta'ala ya bai Bani Isra'ila abin da ya shafi addini da abin da ya shafi duniya ne gabaki ɗaya. Saboda mafi yawan annabawa wal hukuma wan nubu'ata da annabtaka, mafi yawan annabawa daga Bani Isra'ila suke, yan kaɗan ne tsiraru daga waɗansu harsunan ko waɗansu ƙabilun.
Wannan ba ƙaramar ni'ima ce ba Allah subhanahu wata'ala ya musu. Wa razaqnahum, muka arzuta su kuma min at-tayyibati, abubuwa na jin daɗi, abin da za su ci da abin da za su sha, da Allah ya hore musu ba da wahala ba. Za mu gane a can Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani cewa wa anzalna alaikumul manna wassalwa, ya saukar da almanna da assalwa. Alman wani abu ne kamar zuma wanda yake saukowa daga sama, da kuma assalwa shine wani tsuntsu mai kama da hasbiya wanda kawai yake zuwa musu a soye, ga kuma wannan zuma ya zama kamar miya su ci. Can Allah subhanahu wata'ala kuma ya kece musu kogi sun fita, ya tserar da su daga masifa da azaba ta Fir'aun. Kuma akwai sanda ma ya yi musu inuwa da gajimare har wazallanna alaikum gamama wa anzalna alaikum manna wassalwa. Duk wannan ni'imomi ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bani Isra'ila. Amma a maimakon su gode masa saboda wannan ni'ima, wa fadnallahum alal alamin, kuma ga mun fifita su ga dukkan waɗanda mutanen da suke a zamaninsu, su kaɗai ne Allah ya yi wa wannan abubuwan da muka lissafo ɗin nan. To amma ba su gode wa Allah subhanahu wata'ala ba, da duk ya kasance kansu a haɗe, ba a ganin barakarsu, kuma sannan suna bauta wa Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya kamata. Ba maka talafu ba su saba ba, ko kuma atainahum bayyinatin min al'amr, kuma muka ba su har yanzu bayyinatin min al'amr, muka ba su ƙwaƙwalwa da basira da kuma abin da za su iya dubawa su gano wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, wannan kyakkyawa ne, wannan mummuna, yadda za su iya kansu hukunce-hukunce wajen tabbatarwa da adalci tsakaninsu. Duk an ba su wannan. Wannan ni'imomi ne Allah subhanahu wataala yake lissafawa wanda yawa bani Isra'ila kawai, banda sauran mutane. Ba maka talafu, amma ba su saba ba, illa min ba'da ma ja'ahumul ilm, sai da tukunna yaƙini ya zo musu cewa ko da yake Allah ta'ala ya yi musu wannan fifiko, ya fifita su, amma akwai kuma wata halitta, wani bawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta ya fi su. Duk da za a dunkule annabawan nasu, shi wannan guda ɗayan ya fi su, shari'arsa ta fi tasu, falalarsa da alkhairinsa duk ya fi nasu. Shi ne annabin da zai zo a ƙarshen zamani. Sun karanta a littafinsu da duk suna zaune, amma daga Attaura ta zo kuma Linjila ta zo da bayani, ko kuma Attaura ta zo da bayani na cewa akwai annabin da zai zo mai wannan siffa, musaddiqun limama akum latuminunna bihi wa latansurunna, cewa duk annabawan nan naku gaba ɗaya temporary offer aka ba su, mai kamar riko ne suke, mai kujerar yana zuwa, duk sanda ya zo automatically kowane irin annabi ne, tun daga Annabi Yusuf ne zuwa Annabi Isa alaihi salam, duk wanda ya zo sai kwaram sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a zamaninsa, to shi automatically ba annabi ba ne, da shi da jama'a duk za su narke a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi imani da abin da ya zo da shi. Duk wanda ya ƙi yin wannan kuma to Allah zai kore shi. Su annabawa kam ba za su ƙi ba, mabiya ne, kila su ne waɗanda waɗansu su yadda, waɗansu ba za su yadda ba. Ba maka talafu illa min ba'di ma ja'ahum min bagayan bainahum, saboda bagayan bainahum, saboda hassada, saboda ƙiyayya, sai zama kuma ba sa san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ba sa san abin da zai zo da shi, ba sa san shiryar tasa. To daga nan al'amarinsu ya wargaje. Daga nan Allah subhanahu wata'ala ya dawo daga rakiyarsu. Duk wannan kambamawa da ɗaukakawa da girmamawa da ya yi musu, kuma sai ya dawo daga rakiyarsu, ya zo kuma la'antarsu yake. Lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Sai aka dawo kuma ana tsine musu. Zalika bima asaw kanu ya atadun, saboda sabo da suke yi da kuma zalunci, suna kashe annabawa. Suka dawo kuma suka zama mutamarride. Shi sa Allah subhanahu wataala yake taka tsantsan da ɗaukaka da yalwata wato mutane, saboda in sun yalwatan sun ɗaukaka, maimakon kuma su gode wanda ya ɗaukaka sun, wanda ya yalwata sun, kuma sai su ce kuma a'a, girman kai za su yi, har ma su zo su ce sun fi shi, ya ba su umarni ba za su ba, ya hana su ba za su hannu ba. To saboda tun da an samu wannan bayan, sai da suka gane komai da komai na abin da Allah yake nufi tun daga A har Z, suka gane. Walaƙad bawwa'ana bani Isra'ila, walaƙad bawwa'ana bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin. Mun tabbatar da bani Isra'ila a wani matsayi wanda ya kasance na gaskiya babba. Fa makata illa min ba'da ma ja'ahumul ilm, amma suka zo kuma suna yin saɓani ba'da ma ja'ahumul ilm, bayan yaƙini ya zo musu. Inna rabbaka, a wannan ayar yake ce to tunda yake an samu saɓani, to ko lalle kuwa sai a kawo abin da za a yi shari'a. Inna rabbaka yaqdi bainahum, to saboda haka Allah ta'ala kuma zai yi shari'a tsakaninsu wannan saɓanin da suke. Yawmal qiyamati, ya rasulullah, Ubangijinka zai hukunci tsakanin, karka damu da wannan gaba da wannan ƙiyayya. Ubangijinka zai hukunci tsakaninsu yawmal qiyamati fi ma kanu fi yakatalifun, cikin abin da suke yin saɓani. To tunda yake sun yi saɓani, me ya kamata? Sai Allah ya sauko da shari'a wacce ita ce shari'a wacce take mai tushe, ita ce shari'a wacce ta shafe dukkan shari'o'i. Sun maji Allah ka, sannan sai muka sanya ka ala shari'atin, akan wata shari'a, akan wani tafarki ba irin nasu ba, min al'amri, na sha'anin al'amuran duniya da lahira, na addini da kuma na sha'anin kai kawo na duniya. Fattabi'a, saboda haka ita za ka bi wannan shari'a, ita ce addinin musulunci. Waɗansu suna nuna cewa kenan kowane annabi da shari'arsa kenan ya zo, amma mun yi bayani akan cewa dukkan annabawan nan sun zo ne da aƙida iri ɗaya. Shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Addinin da na shar'anta shine irin wanda na shar'antawa Annabi Nuhu da kai da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa. Addinin iri ɗaya ne. Saboda haka da addinin musulunci da addinin Kirista asalinsu ɗaya ne, sai dai daga baya son zuciya ya shigo. Allah ta'ala ya saukar da Attaura da Linjila. Ita Attaura ya kasance duk aka jijjirkita ta, Aka rubuta ta kuma bisa son zuciya, wata kuma ma asalin ya ɓata, original ɗin. Ita kuma Linjila aka daɗe ba a rubuta ba sai da aka samu shekaru masu yawa, sannan aka yi tunanin waɗanda suka ɗan haddace abin da suka haddace suka rubuta. To Alƙur'ani ko shi Allah subhanahu wata'ala shi ne ya ɗauki nauyin kare shi, ba zai ɓata ba, ba za a iya jirkinta shi ba, a jirkita shi ba, kuma babu wani abu da za a iya yi masa, ba za a iya tamfarin da shi. Kana yi ko sakan ba zai ciki ba, wani zai gani ya ce ƙarya ne. Kana sa allo a gaban alarama, kana sawa daga cewa a za ka ga ana haka, ana haka, ko da tsinke ko da ɗan yatsa, duk inda kaga an saka to an gano gyara ne. Akwai alarama Malam Usman, ba Malam Usman wannan wanda ya rasu ba, a Gashuwa yake. Kana sa allo ko shine mai, amma kana sa zai maka haka, shikenan ya gama iya gyaran da yake allon kenan kafin a fara ba. Duk wani ɗan kallo ko wani wanda zai kama wani gyara ko ya ci wani gyara sai dai ya saka a inda ya saka, amma tuni shi ya Malam Usman wannan da ba ku san shi ba. A lokacin ina tsangaya ta a Gashuwa, ya ɓata da ubangidansa Malam Garba ɗan Soli, mai babban tsangaya ta Gashuwa. Saboda ka sai hijira sai ya dawo tawa tsangaya. To a nan ne muka saba da shi, a inda abubuwa suka yi ta faruwa. To yanzu an ce asiri ne da su, idan dai akwai gyaran suka duba allo to sai dai su ga duk inda gyara yake to hayaki za ka ga sun gani. Yanzu ana yi da idan makwarwa, ana yi da gauraka, irin tsuntsaye na masu ganowa ƙwaya a ƙasa. Shi yasa ka ce karkai shuka a idan makwarwa. To zuwa nan suna da gani a cikin dare ma, cikin duhu ma gani suke. To an ce ana irin wa'annan kai duk kowane ma dai gaddi yana da wannan lakanin a kundinsa na ganin gyara. Saboda haka mai darasu duk karatunsa, duk zamawarsa gangaren, duk mahiru ɗinsa, duk zamawarsa gwani, in dai da shi da mai allo za a basu to kullum sai dai a ɗauke da gyara. Dole sai an samu 'yan kallo. To 'yan kallon su ne darasin, ba sai ya duba ba, ba sai ya ce ƙala ba, inda akwai 'yan kallo shi kenan. In kuma ba mai darasu ma, inda akwai 'yan kallo sai a yi tumaki. Akwai abin da ake cewa tumaki, ba mai darasu sai ku ya ku ga da duk kun yi rubutu amma duk ba malami. To sai kowa ya karanta allansa ana kallo a gyara masa. To wannan shi ake cewa tumaki. To wannan abin da yake nuna ka babu yadda za a yi Ƙur'ani ya taɓu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Hakika mu muka saukar da azzikir Qur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. Amma a Taura, Linjila, duk wannan an jirkita su. Kwanan nan ana samowa kwafi irin na original din wanda akwai bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa musaddiqan lima bai bi rasulin min ba'd yasmuhu Ahmad. Haka Annabi Isa alaihi salamu ya faɗa a cikin suratul Safi, ni na zo ne na kasance mai gaskatawa da wani annabi wanda zai zo bayana sunansa Ahmad. To yanzu an samu attaurori masu irin wannan ɗin gashi a rubuce yanzu. Kwanan nan, a satin nan, a satin ma da ya wuce ɗin nan, ana maganar can fadar Vatican ɗin su kansu abin ya gigita su.
Kuma kullum za ka gani cewa kullum akwai kusantaka tsakanin musulmi da Kirista. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Ko yaushe wanda za ka samu cewa sun fi nuna ƙauna ga musulmi su ne waɗanda ɗin nan suke cewa mu ne nasara, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wani aiko jiyan nan ma ba Trump ma ya sha ruwa da bin nan mako da musulmi shan ruwa. Kuma Anglican Church ɗin nan ita ma a jiya na ga an yi sun sha ruwa a coci da musulmi tare. To ka taba gani yanzu bai Yahudi shi zai yarda da wannan? To saboda haka Allah ta'ala yake latajidanna ashadda nasa adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina asharaku. Zaga waɗanda suka fi tsananta gaba ga musulmi su ne Yahudawa da mushrikai.
Wata masu aikin bautar ƙasar nan da aka tura 'yar Ingila ce, doguwa inda ina aka ajiye ta a wannan azumin. Kaga muna alaƙa shi da abinci, ita ma a tashe ta.
Ita ma ko?
Eh, ita ma a tashe ta.
Kirista ce kuma yar bautar ƙasa.
Kirista ce. Kuma ta ɗauka.
Kuma azumi take. Kuma za a gani kaman a London Kiristoci suna zuwa masallatai da yamma solidarity, suna taya musulmi zaman azumi kafin shan ruwa. Me za ka ta samu masallatai? Saboda haka tsakanin musulmi da Kirista dan wani a ce ko dan wani layi ne aka ja kamar ko wani dan zare ne haka ana iya tsinka shi. Amma tsakanin Bayahude da musulmi kamar wani rodi ne ko wani kwangiri ne wanda kamar yadda Shata yake cewa datsa shi sai ko sara sai maƙeran asali, amma ba irin na yanzu ba, sai na da. To shine yake zama tsakanin Yahudawa da kuma musulmi. Abin da yake faruwa a Falasɗin zai ƙara tabbatar maka haka. To saboda haka za mu gane ashe ba wai kowane annabi da wata shari'a ya zo daban ba. In ka koma ƙur'ani, kowane annabi sai ka ji ya ce shi musulmi ne, shi musulmi ne. To abin da ake nufi, abin da ya zama usuluddin, abin da ya zama tauhidi, abin da ya zama sallah, abin da ya zama zakka, abin da ya zama azumi, abin da ya zama hajji, wannan kowane annabi da shi ya zo ba canji. Amma abin da ya zama yadda zai warware mushkiloli na inda yake na ariyarsa, to na kuma kowa Allah ta'ala ya bashi wata hikima da zai wannan. Kowane annabi bayan littafin da Allah ya bashi kuma akwai hikima, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa da annabin musallahu alaihi ayoyi da yawa, wa anzala alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam. Alkitaba wal hikima, nan ga Qur'ani kuma ga hikima. Saboda haka hadisin nan da kuke ji yana faɗa, an ce wannan hadisin annabi ne ingantacce, shi ma wannan wahayi ne. Ke Allah ta'ala shine ya bashi wahayaini, wahayi guda biyu, alqur'ani was sunna. Saboda wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahayin yuha, baya yin furici da san zuciya, duk abin da zai faɗa wahayi aka yi masa. Shine zai ware ya ce wannan qur'ani ne, wannan ba ƙur'ani ba. Shi yasa ma ya hana rubuta hadisi a zamaninsa, in banda Abdullahi bin Amr bin As da yawa izini, tunda duk larabci ne, kuma duk daga bakin mutum ɗaya yake fitowa, kuma duk mai fasaha ne, ba za ka iya bambancewa wannan ƙur'ani ne ko wannan hadisi ba, sai shi wanda ya faɗi maganar Shine zai faɗa ce wannan hadisi ne, wannan aya, wannan kar a rubuta, wannan a rubuta. To kenan shari'un da suka gabace mu za mu iya ɗauka mai amfani da su. Har yanzu malamai suna cewa shar'u man qabalana shar'un lana. Shari'ar da ta gabaci, shari'ar annabawa waɗanda suka gabace mu, shari'ar mu ce mu ma, sai idan an samu wani abu ne wanda ya kasance ba haka ba, ko ya saba wata al'ada, ko ya saba wata maslaha. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka jero annabawan nan wajen 18 a cikin suratul An'ami, sai Allah ta'ala ce fa bihudahum iqtadi, to kayi koyi da shiryarsu ya Rasulullah, kai koyi da wayannan annabawa. Idan da ba don shari'ar su shari'ar mu ce ba, ba da za a ce da shi haka yi koyi da su. To sannan kuma bayan haka Allah ta'ala ce inna anzalna taurata fiha hudan wa nur ya kun bi annabi wa lin aslamu, ko kuma wakatamna alim fiha. A cikin ita at-taura Allah ta'ala ya rubuta cewa annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bin wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Wannan hukunci, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya yanke wani kunne a yanke masa, wanda ya cire wani haƙori a cire masa, wanda ya cire wani hanci a cire masa, wanda ya kwakwale wani ido shi ma kwakwale masa. Wal juruha qisas, wanda ya wani rauni sai a gwada tsahonsa da zurfinsa da faɗinsa a yi masa shi ma. Haka yake a Attaura, haka yake a Alƙur'ani, haka yake a littattafan fiƙihu da shi da haka muke shari'a muwa. Amma wannan hukuncin a Attaura yake. Har ma Allah ta'ala ya to wanda fa bai hukunci da wannan ba, wa ulaika humuz zalimun wa ulaika humul fasiqun wa ulaika humul kafirun. To kenan wannan aya sun maja'alnaka ala shari'atin. Wani ma kamar Imam Shafi yana cewa to ai daga inda aka gano kowa da shari'arsa, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne an sa masa shari'arsa daban, annabawa. To amma abin da ake nufi a nan, banda abin da ya shafi usulin can guda biyar, ƙawa'idul Islam, banda su, tunda ai an ce buniyar Islamu ala hamsin ko? Shi musulunci an gina shi akan abubuwa guda biyar, turka guda biyu ko, ga ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya, ga biyar ko. To sai aka zo aka ɗora musulunci a kai. To waɗannan dai guda biyar mun san su: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Su aka zo aka ɗora a kai. To ina wanda aka ɗora ɗin? Ina wanda suka ɗauka ɗin? Ai dirkoki idan ka zo ka yi filoli, ai kuma za ka zo za ka rufa ko? To saboda haka na saman shine musulunci, shine shari'ar. To shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka zo mar da shi. Wancan kwa dama sun yi tarayya, filolin sun yi tarayya, saman kowa kuma da nasa. Wannan shine tawafuk da za a gane tsakanin wannan aya da kuma sauran ayoyi. Saboda haka wannan shari'a ya Rasulullah fattabiha kabita, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Kar ka bi son zuciya na mutanen Makka mushrikai, kar ka ce zaka bi son zuciyarsu, wayannan jahilai ne, ba san abin da suke yi ba. Innahum la yughni anka min la shay'a, ba za su amfanar da kai da komai ba. Idan ka ce shiken za ka bi son zuciyarsu, kai ma ka ɓace kaman su, to fa ba za su san da fa zan kama ka Nemi ka hukunci, ba za su iya taimakonka da komai ba. Wa inna zalimin ba'dhum awliya'u ba'd, su azzalimai mushrikai sashin su yana taimakawa sashi ne. In ma taimakon ne, sai dai su taimaka wa 'yan uwansu sashin su. Ya saboda karka riƙa mamakin karka cewa ai ya kamata a taimake ka, kai ne kaza kaza. To ai waɗanda suke da abin taimakon da kake su to ba irin naka ba ne, ba irin mutanenka ba ne, suna taimakawa junansu ne. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, wanda suka kafirta sashin su mai taimakawa sashi ne. To saboda haka ya Rasula, kar ka biye musu, kar ka bi son zuciyarsu, ka tsaya kan wannan tafarki, shine tafarkin gaskiya tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Babu wata shari'a kamar shari'ar musulunci, babu wata shari'a da take da tushe kamar shari'ar musulunci, babu wata shari'a mai adalci kamar shari'ar musulunci. Duk wata shari'a mutum ne fa kaman kai ya zauna, wataƙila sanda ya zauna ransa yana ɓace. Duk wannan dokokin duk da duk ba mutane ne suke ba ne ne da wani ma sai ya bugu zai, wani sai ya sha ƙwaya zai zo iruta, wani dama kuma arni ne, bai yarda da Allah ba, bai san Allah ba. Wani dama akwai waɗansu mutane da ake jin haushi, wani kuma akwai wani irin saɓo da ake yana ciki yana so kar a yi doka, duk da wannan duk za a zauna. Wani akwai ƙabilarsa yana so a ɗaukaka ta, duk a kan wanda za a zauna, a zo a ɗauko biro wannan a rubuta, ko a yau ko a jiya ko shekaran jiya ko shekara 10 na baya ko shekara 100. To wannan kuma ta Allah ce fa, a lauhul mahfuz take. Shi ya halicci mutanen, shi ya san abin da kowa yake buƙata. Kuma idan wani ne ya zalunci wani, wani ya cuci wani, da ya da ƙwayar zarra a kan idansa aka yi, a kunnensa, a gabansa, kuma wani suna ladayhim ya katubuna. Kuma ga yarana suna rubutawa duk abin da kai. Wannan kuwa mutum ne, akwai son zuciya, akwai ƙiwa a sanda ake yin rubutun, akwai ganin ƙyashi, akwai hassada, duk za su shigo. Zai yi akwai wani haɗin baki, wani conference haka, kai ka tsaya ka kare interest ɗina na jihata ko na ƙabilata ko na addini, ni ma zan tsaya maka. Duk za a iya yin wannan a majalisa. A majalisar da ake yin doka saɓanin ta Allah, ina ce duk kamar nan shekara 4-5 ɗin nan aka zauna za a yi doka akan cewa a halatta namiji da namiji su yi aure, a halatta mace da mace su yi aure. Ba kwanaki har wata ta kai ƙara akan 5,000 da mijin nata bata bata ba, ko ta kai ƙara kotu cewa dai kawai wannan shirin da suka yi na auren a wargaza shi. An nuno su, ko an nuno hotonsu, an nuno bidiyonsu, ina da shi. To a ce waɗanda za su irin wannan doka ta son zuciya, wai saboda waɗannan ɗin su matan da su ne kila idan aka yi musu su ma in an zo zaɓe kawai sai ya kai. So duk wata doka, duk wata shari'a idan ba ta Allah ce ba, son zuciya ce. Kuma shari'ar Allah ita ta dace da da, ta dace da yanzu, ta dace da nan gaba. Tun da shi wanda ya yi bayan ya yi yanzu ya yi gaban shi ne ya yi ta. Wanda ya halicci kowa da komai shi ne ya yi dokar. Kuma ko menene a cikin dai ƙur'anin nan da kake ganinsa ana riƙe shi ga shi a hannu. Irin wannan duk a cikin shari'ar take.
Saboda ka ya Rasulallah, ba ka da buƙatar sauraron ra'ayin wani a cikin wayannan mushrikan. Wannan shari'ar ita za ka riƙe. Wallahu waliyul muttaqi. Ya zama su kafirai mushrikai junansu suke taimakawa, suna taimakekeniyar juna, to shi ko wanda ya ji tsoron Allah, Allah ne zai riƙa taimaka masa. Da wani ya taimaka maka da Allah ya taimaka maka, wanne ka zaɓa? To sai ka ji tsoronsa kenan. Haza basairu linnasi, shi alƙur'anin nan basair, wani dalilai ne da wayewar kai linnas ga mutane, basair linnas, wato wanda zai zama bismillah ga hanyoyi waɗanda zai kasance waɗansu hanyoyi ne. Shi alƙur'ani basair ne linnas, waɗansu dalilai waɗanda mutane za su riƙa ta irin da za su riƙa warwarewa dukkan al'amuransu, abin da zai amfane su da kuma abin da zai cuce su don su kauce masa. An ce basair ba wai abu za a gani da ido ba, basira da za ka iya bambancewa wannan abu kyakkyawa ne, wannan abu mummuna ne, abu kaza ya kamata a yi lallai amma bai kamata a yi kaza ba. Wannan shine ko da yaushe Allah subhanahu wata'ala yakan siffata kansa da wannan, innahu bi ibadihi khabirun basir. Ya kasance khabirun ne, basirun ne bi ibadihi, mai ba da labari ne kuma sannan mai basira. Duk abin da aka yi, mai yiwa mutane guda biyu su yi aiki iri ɗaya, kai sai gani cewa ai tunda iri ɗaya ne lada ɗaya za a ba su ko zunubi iri ɗaya. To shi Allah ta'ala zai iya bambancewa, wannan dan Allah yayi, wannan kuma ba dan Allah yayi ba. Saboda haka wannan mummunan sakamako, wannan kyakkyawa. Wannan basira ita ce za ta ba shi abin nan damar rarrabewa wannan ba tare da an zalunci kowa ba. Ya walladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. To Allah sai ya samu wani furqana, wani criteria. Duk sanda abu ya zo maka zaka iya ganewa mafitarsa duk sanda ya zo. To duk wanda ya ji tsoron Allah, babu wani abu da zai zo masa a rayuwarsa na sha'anin duniya ne ko na sha'anin lahira ne ya kasance bai iya ganowa mafita ba. Kuma ƙur'ani baya ga cewa wannan basair ne, har da kuma hudan, shirya ne har yanzu zai shiryar da kai ga dukkan kowane irin alheri wa rahama, kuma rahama ce bi ƙaumin yuqinun, ga waɗanda suke neman sakankancewa su san abu yadda yake. To in kana son wannan, to idan ka bi ƙur'ani za ka samu sanin kowane irin abu a yadda yake a haƙiƙaninsa. Na'am.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه
ولكن أكثر الناس لا يعلمون. To su kuma waɗannan ayoyi suna yin bayani ne akan babu yadda za a yi na kirki da ba na kirki ba ya zama cewa sakamakonsu ya zama ɗaya. Kuma suna ci gaba da rushewa waɗansu aƙidoji na mushrikai ta irin hanyoyin da sukan bi su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Ƙuraishawa in sun ga wani dutse suka yi sha'awarsa sai su ta bauta masa har zuwa wani tsawon lokaci, amma da sun ga wani kun wanda ya fi shi sai kuma su jefar da wancan, kuma sai su koma bauta wannan. Kuma su a tsammanin su hakan shine gaskiya. To duk Allah subhanahu wata'ala a wayannan ayoyi ya rushe wayannan hujjojin nasu, ya kuma tabbatar da cewa babu wani wanda ya cancanta a bauta masa shi shi kaɗai, saboda irin ayyukansa da siffofinsa sun sha bamban da komai da kowa. Am hasibar ladhi najtarahu sayyi'ati an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihat sawa'an ko sawa'un mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Shin waɗanda suke tsammanin, waɗanda suke saba wa Allah ta kafirci ko saƙo, suna tsammanin cewa za mu daidaita su kallazina amanu wa amilu salih, kamar waɗanda suka yi imani suke kyakkyawan aiki, sawa'un su zama daidai mahayahun a sanda suke a raye a duniya wa mamatuhun da kuma sanda suka mutu. Sa'a ma ya hakumun, abin gaskiya ba haka yake ba, wannan hukunci bai ba. In ce wannan aya akwai sai na Ali da sai na Hamza da Abu Ubaida, da kuma can akwai Utuba da kuma Haris bin Walid. An ce wannan aya a kansu ne ta sauka saboda sun haɗu da wayannan musulmi da wayannan kafirai, suna cewa ai su idan aka dubi yadda matsayinsu yake yanzu a duniya, yadda suke da mulki, yadda suke da dukiya, yadda suke da ƙarfi, ko an je ma dai lahirar dai wannan bambancin haka zai tafi.
Yadda kuke ɗin nan muka fi ku komai, to idan mun je lahirar ma haka za a samu. Shine sai Allah ta'ala ce a ai ba zai yi ba. Shine sai ya saukar da wannan ai ce ba zai yi ba. Wannan hukunci da suka yi mummuna ne, ya nuna rashin adalci kenan. A duniya dai komai da musulmi da kafirai duk an yi tarayya, Allah bai bambanta ba. Yadda kafiri zai shaƙi iska, haka mumini zai shaƙi iska. Yadda kafiri zai kuɗi ko mumini zai kuɗi, haka kafiri ma zai. Yadda Allah zai baiwa kafiri lafiya, haka zai baiwa mumini. Yadda zai baiwa kafiri ‘ya'ya, haka zai baiwa mumini. Babu wani bambanci a duniya. To amma kuma in an je lahira, ai shine ai dama rahamanu duniya wal akira. A lahira Allah yana baiwa kowa, a lahira kuwa kasa, ai sai mumine kawai rahamarsa. Ba daidai ba ne wanda ya bi Allah da wanda ya saba wa Allah a ce sakamakonsu ɗaya, ba adalci a nan. Allah kuma ya fi kowa adalci. Wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq. Allah fa shine saboda tabbatar da adalci ya halicci sammai da ƙasai bil haqq, da gaskiya. Wal tujza kullu nafsin bima kasabat, saboda a saka kawa kullu nafs, duk wani mai rai a saka kawa masa bima kasabat, da abin da ya aikata a duniya. In ya zama cewa wanda ya yi mummuna a bashi kyakkyawa, wanda ya kyakkyawa a bashi mummuna, to wannan abin da ya faɗa a wannan aya bai zama haka ba kenan. Wahum la yuzlamuna, Allah ta'ala ce duk halitta gaba ɗaya ba za a zalunce su ba, musulmin ne ko kafiri. Afara'aita, ka ban labarin manittakaza ilahu hawa, wanda ya riƙi Allahnsa wai ya zama shine son zuciyarsa, kamar yadda Ƙureshu suke yi in sun ga wannan dutse yana da kyau su bauta masa, in kuma an ci gaba sun samu wanda ya fi shi su ta bauta masa, in sun samu wani a gaba su bai su ta bauta masa. Akwai Haris bin Walid, shi ma irin waɗannan ne. Shi dama duk inda ransa ya ga dama, duk abin da ya ga dama shi zai kama wato ya bauta don ma izgili. An ce duk akansu aka saukar da wannan, ita ma wannan aya ɗin. A wani hadisi na manzo sallallahu alaihi yana cewa babu wani abu da ake bauta Allah a ƙarƙashin sama ɗin nan wanda Allah ya fi ƙi kamar san zuciya. Duk abubuwan da ake ta bauta wannan salata da Uzza ɗin nan, su Tsumburbura, su wane ne, duk gumakan nan, gumakan da Allah ko gunkin da Allah ya fi jin haushi ya fi ƙi shine san zuciya. Wa adallahu Allahu ala ilm, Allah ya batar da shi ala ilm, yana sane. Don shi Allah subhanahu wata'ala baya batar da mutum da farko sai ya shiryar da shi tukunna. Idan bai karɓi shirya ba shikenan kawai sai ya batar da shi, sai ya yi masa abin da za mu faɗa a cikin wannan aya. Wa katama ala sam'ihi wa qalbi, sai ya saka kuma yimki ala sam'ihi, a kunnansa ba zai ji gaskiya ba ya bi ta, ba zai ji ƙarya ba ya kauce mata. Haka a zuciyarsa ba zai fahimci gaskiya ba, ba zai fahimci abin da ba gaskiya ba, bare ya bi wannan ya ko kuma ya kauce wannan. Waje ala basari gishawa, kuma ya saka har yanzu gishawa, rufi a idansa, yadda ba zai ga gaskiya ba balantana ya bita, ba zai karya balantana ya kauce mata. Amma fa bayan sai da Allah ta'ala tukunna fa shiryar da shi, shine da bai karɓi shiryar ba. Shi yasa duk karatun nan da muke yi na Qur'ani wai ba muna yi ne dan kafiri ya ji ba, hudan ne lil muttaqina, sai masu tsoron Allah, liqaumin yu'minuna, liqaumin yattaquna, liqaumin ya'qiluna. Dan su ake karatun, dan su ne in sun ji za su fahimta.
Amma kafiri wanda ya nisa baya jin kira. An tattoshe kunnan, an toshe idan, an rufe idan, sannan kuma zuciyar an sa yinki ita ma. Kamar hadi min ba'dillah, wa zai shiryar da shi in banda Allah? Dama Allah ne mai shiryarwa, ya shiryar da shi bai karɓi shiryar ba, to wa kuma zai shiryar da shi? Afala tazakkaru wa tatazakkaru, ba za ku tuna ba ko ba za ku wa'azutu ba. Wa ma hadhihi alhayat wa ma hiya illa hayatun dunya. Sai kuma su kawo wata shubiyar, ai ba wata rayuwa illa hayatun duniya, sai rayuwar da muka yi ta farko ɗin nan wacce muke kai na mutu wa na haya. Mutuwar mu ita ce in mun mutu daman ba tashi, wa na haya sai a haifi wa'yansu. Duk wanda za a haifa kamar wato wancan da ya mutun shi ya rayu, haka haka za a yi ta yi. Wa ma yuhlikuna illa dahar, babu abin da zai batar da mu illa dahar, sai dai zamani kawai. Zamani shine zai, idan zamani ya ƙare shikenan ba wata rayuwar. Allah ta'ala ce wa ma lahum bi zalika min ilm, ba su da wata masaniya akan wannan. Inhum illa yazunnun, ba komai suke faɗa ba illa zato. To shi kuwa inna la yughni min haqqi shay'a. Wai za ta tula alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyin Qur'ani bayyinatin, ga su fa mabayyana, komai dalla dalla, ma kana hujjatuhum, shi ma nan sai su kawo wata hujja wahiya, ba su da wata hujja illa an qalu tubi aba'ina. To in gaskiya ne ce in an mutu za a tashi, to ina iyayenmu? Sai a fara mu gani. To yanzu wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa, har sai kuma ka kawo wata hujja wai a raya mutum ɗaya ko kuma uwarka ko kuma ubanka. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Ai halittar sammai da ƙasa ya fa ce wa khalaqallahu samawati wal ardi, kuma dan halitta wani mutum da kuma sannan farawa yi mayar wace kuma zai zama ta gagare shi. Ku zo da yayin in kuntum sadiqin, in dai har da gaske kuke. Wallazi khalaqum, Allah shine wanda ya halicce ku. Allahu allazi khalaqakum ku. Kul ya rasula, ka ce Allahu yuhyikum, Allah shine wanda zai raya ku, yake raya ku, summa yumitukum, sannan ya kashe ku, summa yajma'ukum ila yawmil qiyamah. Allah subhanahu wataala shine wanda tun kana ƙasa, tun kana mani, tun kana matsatsaku ko a tsatsan mahaifinka har ka dawo tsatsan mahaifiyarka, ya raya ka aka haife ka. Kuma har yanzu shine yumitukun, zai kashe ku, kuma rana tashin kiyama ya jama'ukum, ya tara ku ila yawmil qiyama, zuwa ranar tashin alkiyama. Walakin na akasaran nasi la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba san da wannan ba. Saboda ka wannan a faraita manittakaza ilahu hawa tana ɗaya daga cikin ayoyi waɗanda idan mutum ya kasance yana gane-gane, misali wanda zai kasance ko ka jin kira a kira ka sai ka amsa muryar ka gane, kuma ka je ka ce gane sai a ai ba a kira ka ba, ko ka ji sallama ka ce alaikum salam sai ka je ga ba kowa, ko ka riƙa jin motsi ko wani abu ya wulga sai ka baya da kallo sai ga babu, ko a riƙa zuwa ana taɓa ka, abubuwa dai wanda za a ce dai gane-gane haka ana razana ka. To wayannan ayoyi su irin ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana so ya ɓace daga ganin abokan gabarsa yake karantawa. Saboda idan ka karanta Wa'annan shaidanun da suke zuwa suke razana ka, suke baka tsoro, to zai kasance su bata, za ka ɓace musu, wato za su shiga cikin baƙin ciki da ɓaci ne, su neme ka ƙas da bis a lahira, a duniya su rasa. Da ita wannan da wa iza qara'tal qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban masatura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu fi azanihim waqara wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Nan ka samu guda biyu a nan suratul Isra'i, kuma ka samu ayar ƙarshe a suratul Tauba. Sannan sai ka tafi suratul Isra'i ne har yanzu, sai ka karanta ba Isra'i ba, suratul Kahfi: wa man zalamu mimman zikira bi ayati rabbi fa a'rada anha wa nasiya ma qaddamat yada inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu fi azanihim waqara wa idza zakarta rabbaka wa fi azanihim waqara wa in tad'u illa falan yahtadu idhan abada. Ya wannan kawai. A Nahalu kuma sai ka samu ulaika lin tabala ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul gafiluna. To sai ka hada da wannan wace makaranta da kuma ayoyi tara na farkon Yasin. In kai wannan, to shikenan ka kare kanka. Duk wani macuci, aljani ne, shaidani ne, mutum ne, to ka ɓace masa kenan. Wannan shine layar bata ko layar zana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji wa'yansu idan suna karatun Ƙur'ani sai sun fara karanta wasu daga cikin irin waɗannan ayoyi din. Kamar Malam Abdulkadir muna tare da shi, idan masafa za in ma mene su ne yake karantawa. To waɗannan su ne dai abin da za mu faɗa. To kuma ban san shi ya Tudun Maliki an zo, sannan ku da zuwa da kai da na to gaba ɗaya. Wannan ga wanda bai san shi ne mai unguwar Tudun Maliki. Duk duniya an san Tudun Maliki. To saboda haka Allah ta'ala ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku buƙata. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Garin, Allah ta'ala ka zauna mana da shi lafiya. Ƙasar, Allah ya sa ka zauna, mu zauna lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka, mu samu wucewa wannan wata cikin farin ciki da samun dukkan abin da muke nema. Yadda kuka zo, Allah subhanahu wata'ala ya mai da ku lafiya. Albarkar waɗannan kwanaki guda 10 da suka rage na cikin watan Ramadana. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى.